Ludayi! Ludayi! Wannan irin abu ne, kana jin ina taimaka wani ka zo ka buɗe min ƙofa har sai da na gaji na sako na shigo cikin gidan nan.
Ya haƙuri ya hujjaj. Cikina ne ɗan ya juya, ina jin shigowarka. To ina ciki ne, saboda cikina ya juya, ka san kwana biyu ban da lafiyar ciki.
Yau ba dole cikin ka ya lalace ba? Kai ne ci ungurguma, kai ne ci gwazarma, duk abin da ka gani sai ka zuba a cikin wannan bakin naka, ba dole ciki ya lalace ba? An gaya maka ka ƙi ji? Wata ran wannan shegen kwaɗayin naka sai ya kai ka ya baro ka, domin idan cikin ka ya kuma lalacewa, wata rana ba zai kai ka ga tsaya a cikin gida ba sai ka dangana da asibiti.
Ban ci komai ma wallahi, kulele ne kawai sai fate-faten wake da aka kawo.
Ke kuma fa, ina za ki ji haka?
Inda na fi wayo mana yaya.
Ban gane inda kika fi wayo ba. Ni kike gaya wannan maganar? Za ki buɗe baki ki min bayani ko kuma sai ranki ya ɓaci?
To wa zan gaya? To yaya, tafiya zan yi inda aka san mutunci na.
Safiya, ashe baki da hankali? Har ni za ki iya kallon ƙwayar ido na kina gaya min wannan maganar banza?
To yaya, kana kallon abin da matarka take min, ka san duk abin da ake min a cikin gidan nan, amma baka ɗau wani mataki ba, ba abin da ka ɗau mataki a kai yaya, dan me zan zauna? Wallahi tafiya zan yi inda Allah ya kai ni, kuma babu wanda ya isa ya hana ni yaya.
Gidan uban wa za ki tafi? Kina da gidan da ya fi nan gurin? Kina da gidan da ya fi nan?
Kullum matarka sai abin da ta ga dama take yi a gidan nan, alhalin ni ina kanwar mai gidan ba ni da sakewa a cikin gidan nan. To wallahi tafiya zan yi inda zan je in sake.
Haka, ya yi miki kyau. So kike in kashe ta ko kuma me?
Duk ma inda za ni zan je, amma ni dai a gidan nan ne ba zan zauna ba. In ka ga na zauna to waccan matar ta fita daga cikin gidan.
Ya haƙuri Alhaji yana magana. Na kama bakina.
Safiya, ya kuke so na yi da raina? Ke ina yi kina cewa ban miki ba. Ita ina yi tana cewa ban mata ba. Kashe ni kuke so ku yi ko kuma so kuke ku buga min ƙwaƙwalwa? Me yasa ba ku da hankali? Ana iya bakin ƙoƙari amma ba kwa gani?
To ni dai tafiya zan yi wallahi.
Ludayi, ka san a'a, ka rufe ƙofa idan wani ya fita daga cikin gidan nan ba tare da na ba da izini ba. Idan ranka ya dubu ya ɓaci, kowa ya kar ka bar shi ya fita daga cikin gidan nan.
Kowane ne?
In ga ta inda za ka.
Babu bai fita!
Amina, menene haka kuma?
Kamar me?
Tambayar ki nake mana.
Kana so ka sani ne?
Menene to amfanin tambayar da na yi miki?
Gani ne ba na son rinka maimaita magana.
Safiya ta fito da jaka. Na gama da ita a bakin ƙofa. Na shigo ke ma ga ki na ganki da jaka. Me haka yake nufi?
Gidanmu kawai zan tafi. Ni kuma sauri nake yi, ba na son abin da zai ɓata min lokaci.
Amina, Amina, kin manta da wa kike magana? Duk abin da ya fito daga bakin ki kike furta min?
Da Abba nake magana, namijin da igaza ansa sunansa a cikin gidansa.
Aminan da na sani ce take wannan maganan kuwa?
Ina gani dai to canji wani aka yi, sai an jima.
Ke da Allah tsaya, ke da Allah tsaya. Da izinin wa zaki fita?
Na baiwa kaina izini, gaskiya gidanmu zan tafi. Ba zan yarda in zama bora a cikin gidan mijina ba. A ko ina ma na riga na san na fi ƙarfin haka, ballantana a cikin gidan mijina, ai ba zai yi ba.
Ba da izini na ba, dan ban ga dalilin hakan ba.
Idan ka gyara cikin gidanka, na fi kowa son haka. Zan iya dawowa. Idan kuwa baka gyara ba, gaskiya ba zan iya dawowa ba.
Salamu alaikum. Ga mana dada.
Na'am, Alaikum salamu. A'a, ya halakin ki ambato. Sanda zuwa.
Yawwa.
A'a, ai na ji ana wai gara gadada. Wallahi tallahi, da jiya jiya nan da daddare har mafarkin ki ne. Na ce mai ragada nan kwana biyu bata zubo min ba. Sai na ji yawuna yana taruwa. To a buɗe min in ga ragada da yanzu a zuba mun.
A ni fa ba kawo miki ne ki siya ba. Daman na kira ragada da na san zaki fito, kuɗi na na zo a biya ni.
Ke me yasa baki da sabo? Eh? Ba fa yanzu na fara cin ragada da nan taki ba fa.
Ni dai kuɗi na za a bani.
Kin ga, ki zuba mu, in an jima ki je ki dawo. Wannan da gaddama kike wallahi. Kin ga, ki tafi, idan kika dawo ki zuba mun wata ragada da yanzu. Idan ki aka jima sai ki dawo. Sannan Sirajo ya dawo.
Wai waye Sirajan nan? Kullum sai a ce sai yara, kullum sai a ce sai yara. Ni ban san shi ba, ni ban san shi ba, ni kuɗi na nake so.
Kin ga, ɗana ne.
Ni gaskiya a bani kuɗi na in tafi tala. 2,000 fa, 2,000 fa ba wasa bace wallahi. Ni dai gaskiya a bani kuɗi na. Dan na ƙara da miki da yamma wani uzurin za ki bani, kawai ki bani tafiya ta.
Abinda ba yau muka fara cinikin nan da ke ba. Eh?
To kuma 2,000 na wancan kuma da kika ciccifa kika ki bani.
Na gaya maki ai haɗawa zan yi in gaya wa Sirajo iya ya baki kuɗinki. Kuma babban ma'aikaci ne, gyaran Vespa yake yi, yana dawowa idan na gaya mai zai ƙirga kuɗinki ya baki.
Ni dai sai an biya ni kuɗi na. Ba zan haka ba zan ba da ragada wai an bani 2,000 na.
Kin ga. To zuba mun, zuba mun, zuba mun. Din ma ban baki wancan din ba, wannan din yanzu sai ba za ki bani ba.
Zan bayar ba sai an ban dubu.
Lalle wannan yarinya to baki da hankali. Yanzu duk cinikin nan da muke da ke.
Bayar ba wallahi, sai an bani kuɗi na.
Yanzu ragada da kin fita da ita. Ka amma wannan yarinya akwai shashasha wallahi tallahi. Yanzu duk ta sa wallahi ya wuna duk ya tsinke. Wallahi kwaɗayin ragada da kawai ya zo mu. Dole ma in fita waje. Na ga yaran nan masu ɗan zuzubawa a ɗan kwano. Tunda zuciyata ta buga cewa tana son ragada da. Wallahi zuwa zan in nemo. Ko in samu in kira wata mai ragada da. Wallahi.
Ba na son rashin hankali da hauka, Amina.
Wannan ai ihu kake bayan hari. Na riga na yi shiri. Babu wanda ya isa ya hana ni a cikin gidan nan a ce ba zan tafi gidanmu ba.
Amma ki sani, idan kika sake kika fita daga cikin gidan nan, ba zan ba bayan ki ba. Dan ba ni nace ki tafi ba.
Kar kai tunanin ni ma zan dawo idan har baka gyara abin da take yi min a cikin gidan nan ba. Ni fa kullum a cikin gidan nan a cikin bacin rai nake. Ƙanwarka ta fi ƙarfinka a gidan nan. Kullum raina a ɓace yake. Kaga ko dole ne in kama hanya in tafi gidanmu. Yarinya ta rinka juya ka kamar wainar tanda, to gaskiya ni ba zan jure ba. Kawai gwara in tafiya ta gidanmu.
Fine, Allah naka taki gona, tunda haka kika zaba. Ai tarrashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ga ludayi, ya ina bin ka ta lalama ka buɗe min gida kana wani girgiza min kai kamar kadangare. Ni malam ka buɗe min gida.
Sai Alhaji ya ce.
Kamar ya Alhaji, abin da Alhaji ya ce ba shi zan ce a gidan nan ba. Duk maganar da Alhaji ya yi kamar na yi ne.
Sai Alhaji ya ce.
Ni fa kanwar mai gidan nan ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mai gidan nan, kai kuma fa gadi fa aka ɗauke ka.
Da gaske wannan matar take nufin ta tafi komi? Su fa mata ba hankali ne da su ba. In har za sai sun taɓa ta mutane.
Baki da silalla, babu yan kwabbai, ki dinga ce min ke ce kanwan mai gida. In kika ga na buɗe ƙofar nan to sai abin da Alhaji ya ce.
Ludayi gyara.
Eh?
Ludayi buɗe mu.
Hajiya ina kwana?
Ludayi ka buɗe mu ƙofa.
Yayi na wa mutum magana kina mai magana ke awa da zaki ce a buɗe.
Ke ki kiyaye ni.
Kar ki ƙara nuna ni da ɗan yatsa. Kar ki ƙara nuna ni da ɗan yatsa.
Wai menene haka ne?
Kana ganin
Wallahi bakin rijiya gurin wasan makaho ba ne ba. Wallahi ki kiyaye ni.
Kamar ya in kiyaye ki, ni wallahi ban gama abin da yaya na ya gani ya ce yana son ki. Ban ga abin da ya gani a cikin ki ya ce da ke kawai.
Gashi nan ki tambaye shi ki shi mutane nawa i kasa. Nawa i kasa a ƙofar gidanmu kullum
Da kika shanye shi, da kika shanye shi da asiri ba, da kika shanye shi da asiri ba.
Yaushe na je kuma gidan ku ne kuka? Ki dala.
Yi min shiru ludayi, da kai ake magana?
Sai an yi addu'a. Ah, sai an yi addu'a. Alhamdulillah muna cikin gidan mijinmu.
To ya kana jin abin da take ce mini fita ta fita fa ne kwantai fita fa ne kwantai fa.
Wallahi ki kiyaye ni.
Kana ji fa a gaban ka dama
Wallahi ki kiyaye ni. Wallahi.
Ke mini.
Me haka ne? Allah mu. Kinga?
Ki fita daga cikin hanya, ki fita daga idona. Ki za kuma da ni zan kifa ki kuma da ni dan iska.
To yaya,
Ki za kuma da ni dan iska.
kana gani za ta kashe ni.
Kuma ciki.
Ki rena matar yayanki, baki san so huɗu kare na cizon sa ba.
In ba hauka ce muku ne ba a cikin gidan duka baki ɗaya ba za ku mai abin nan.
Ka gaya mata su huɗu kare na cizon ka sanda kana zuwa zance.
Na rantse ma da Allah zan wuce haushi a kanka.
A direba ne ya gaya mu. Na shiru. Na shiru. Alhaji, takalminka! Alhaji, kaga takalminka ka manta shi a nan gurin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa.
Yau baka dai. Ina gajiya, ya aiki?
Ya gida? Alhamdulillah.
Masha Allah. To baka gane ni ba ko?
Eh, gaskiya ban dai ƙarasa gane ka ba.
To kalla ne mai naman yan gayu.
Wai kana nufin kalla mai nama?
A ƙwarai ma kuwa.
Eh, to kanka haka ba daro kuma.
Ba dole ka gani haka ba. Tun daga can idan na to da daren naman nan kuke kafin na ƙara so kun tarwatse. Kawai dan ina bin mutum kuɗi shikenan sai a dinga yi min haka. Shi yasa yau na ce bari in fiyo in rufo fuskata ma in zo ba wanda zai gane ni. In zo in yi daren mikiya sai Allah ya sa na tarar da kai. Eh.
To, ya ake ciki?
Ina mutumin ka? Mutumin ka na zo nema. Eh.
To ni mutum gare ni ka tambayi mutum, waye mutumin nan?
Abokin aikin ka mana, Sirajo.
Sai ka ce Siraja, in ka ce mutumi na sai in zata wani mutumi na kurkusa ni yaushe rabona da Siraja.
To banda abinka ba da kai na san shi a nan wajen ba, abokin aikin ka ne, tare kuke aiki.
Da kenan. Siraja rabona da shi ni har na manta. Don haka da Allah ni a daina cewa Siraja mutumi na. Wannan ya zo ya ce Siraja wannan me ruwan biri da gada. Hanyar jirgi daban fa ta mota daban.
Tabɗijan.
Mun goge sunan shi daga cikin 'yan garejin nan.
Tun duk lokacin da na kawo nama na ina yankawa kana gurin a gaban ka nake bashi yake ci har baka yake yi. Kuma kawai in zo karɓar kuɗin sai a ce mun baya nan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karimatu, lafiya? Me ya faru ki biki gaya min ba? Kin yi shiru. Tambayan ki nake, me yake faruwa ne, ko kuɗin aka anshe ne?
In karɓewa aka yi ma ai da sauƙi, zan saka ran za su rage mana ɗan kaɗan.
To me ya faru?
Yau ma kamar kullum, cewa ta yi wai mu yi haƙuri sai ɗanta Sirajo ya dawo.
Yau ma? Kai, kai, yanzu ya zan yi da mai kayan nan ne? Ni ya zan in je in ce wa mai kayan nan in ce masa babu kuɗi kenan? Ko me zan faɗa masa? Mutumin nan yana ganin mutunci na, ya ɗauki kayansa ya bani. Amma kullum aka je ta jirga mu yau ta jirga mu gobe? To shi tukunna ma Sirajan da take cewa Siraja Siraja sai ya zo, waye Sirajan shi?
Wai ɗanta ne, ni ma kuma duk zuwan da nake yi ban taɓa ganinsa ba, sai dai a ce min sai ya dawo. Ina fita wasu suna shiga, kuma na san duk wanda ya je wannan dai magana ce ƙwaya ɗaya akan kuɗi. Ta yi ta yi wa mutane ƙarairayi daban-daban.
Ai ina jin ƙarya take, babu wani Sirajan da zai zo ya ba da kuɗi. Tunda Sirajan nan dai da yana da niyyar ba da kuɗin inda gaske take. Kwana nawa ana zuwa? Kwana nawa ana zuwa babu kuɗi ba kaya? Me zan ce da mai kayan nan ne? Kai, ƙaddara ta riga fata. Allah ya kawo Sirajan inda gaske take. Ai in dai da gaske take, in dai kere na yawo zabo na yawo, dole wata rana za a haɗu.
Abun kunyan ma shine da kin ganta sai kin fi jin takaici, anti. Tana nan wannan ya shiga wannan ya fita, kowa ya je kuma akan kuɗinsa ne, kuma kowa ta san irin ƙaryar da za ta yi masa. Babban mace ce fa, ita ba yarinya ba, ta takura ta ɗau kaya mai tsada ta ɗinka ta je biki, ba ma fa wanda ya san ta je in ma ta je fa. Kawai dai ba ta jan girman ta ne.
Amma wallahi sai kaiwa da kawowa mutane suke a cikin gidan matan nan. Kuma na san kowa matsalan shi ce take kai shi na kuɗin shi, ƙarerayi iri-iri kamar wata yarinya.
Tsautsayi dai ya sa kika ɗauki kayan mu kika je kika kai mata.
Ai anti, ban san halinta ba ne, da ba za mu bata ba.
Wallahi tsautsayi kayan mutane. Da kaya ne na ne ma da sauƙi. Kayan mutane, mutumin nan yana ganin mutunci na yana ɗaukar kaya yana ban. Yanzu a je a ce masa babu kuɗin kaya. Yau ta ce a zo babu, gobe ta ce a zo babu.
Allah ya kyauta. Ni dai fata na ma duk ranar da alƙawarin namun ya cika na koma, to ta bani, ba wai na sake koma ba, har na gaji har kunyan mutanen layin su nake ji, kullum sai sun ga shigata da fitata.
To ya zami? Ya zami? Wannan dai ta jaja mana bala'i. Dan ni ta jajaya wa wannan sosan tsiyar. Mutumin nan waya jiya ma sai da ya kira ni, kuɗin kaya ba su haɗu ba. Na ce na tura za a je a anso. Gobe za a kai masa. Kin ga yau ma ba a samu ba. To ya zan yi?
Kawai ta sa za mu dinga jin kunyar mutane.
Shiga ciki. Shiga ciki, gani nan zuwa, bari in ajiye abin shara.
Rigingimin nan sun min yawa, kowa sai ya zo ya ce Siraja, me ɗata ya zo ya ce Siraja, me rogo ta zo ta ce Siraja, me ayaba ya ce Siraja, ya kuke so in yi?
Shikenan, yanzu dan haka kawai zan je in gaya hukuma kai a zo a tafi da kai. Kawai.
Hukuma? Me ya kawo magana hukuma a ciki? Bawan Allah, na ci kuɗinka? Kai bari in maka mai gaba ɗaya. Siraja raban shi da garejin nan ba zan iya tunawa ba. Baya garin nan, kai ba ma ya ƙasar nan gaba ɗaya. Shikenan, ka je can da Allah ka neme shi, ni ka daina zo min nan.
To shikenan, nuna min gidansu kawai, shikenan.
Bawan Allah, in na nuna ma gidansu me za ka yi? In ma ka je fa ba samun shi za ka yi ba, na gaya ma baya ƙasar.
To shikenan, ta tabbata kai kuwa za a kama.
A ni fa bana so kana kiran hukumar nan da Allah. Yanzu in na nuna ma gidansa ba zan ƙara ganin ka a nan ba?
To watakila, eh, watakila, eh.
Ga kana ɗan fita nan.
Eh.
Akwai mai wani mai ɗan kes.
Eh.
Maƙocinsu ne.
Eh.
In ka tambaye shi zai saita ka har gidan.
To ai ba kamar wani.
Kana ɗan shan kwana ga kes nan?
To.
Eh, kana tambaye maƙocinsa ne har gidan zai saita ka.
To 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 bari in ji.
Eh, ka lafiya. Kowane shaki sai ɗebo rigimar sai ce haka kawai. Amma Siraji ya nema yake hura wuta wallahi. Anya ba hijira zan da garejin nan ba. Nemi wani kango kango. Bari dai ka gani.
Halima, wallahi tallahi abubuwan da suke damuna sun ishe ni. Jina nake tamkar in mutu in huta, ni da ma mutuwar za ta zo ta ɗauke ni wallahi da na fi kowa farin ciki.
Haba Safiya, me aka yi da maza da kike ƙoƙarin furta irin wannan kalaman haka? Yaushe muka zo duniyar dududu? Me kika shuka da kike ƙoƙarin ki je ki tarar a can? Yanzu fa kina mutuwa ba abin da za a faɗa sai dai a dinga cewa kin koma kin koma. To kin ga me amfanin faɗin wannan ba tare da kin ajiye kin tanaji komai ba, haka nan kawai ki zo a banza ki koma a wofi? A'a wallahi ni bana son irin wa'annan maganganun naki.
Halima kenan, ba za ki gane ba ne. Ni kaɗai na san irin matsalolin da suke faruwa a cikin gidanmu. Kina kallo tsakanina da matar yayana babu zaman lafiya. Ke kin fi kowa sanin abin da yake faruwa da ni.
Shi yasa fa nake baki shawara a ko da yaushe akan cewa ki samu miji ki aure. Idan kika yi aure ina za ta ganki barantana ta dame ki da wasu ƙananan maganganu har kuke faman ɗaga murya da ke da ita. Ki rufa wa kanki asiri. Tun wuri wallahi ki shige ɗakin ki, ki huta da wannan jidalin rayuwar.
Haka ne. Ni ma kuma ina son in yi auren, Halima. To amma kin sani masoyina baya nan, shi nake jiran dawowarsa. Da zarar ya dawo, in Allah ya yarda ko yau ya dawo gobe za ki ga an ɗaura min aurena.
Wai ke har yanzu kina kan bakanki akan wannan sirajin da kike so?
Ƙwarai kuwa, ina nan akan bakana, Sirajo dai shi zan aura in dai muna da rai, domin Sirajo shi ne ruhina. Idan babu shi babu ni.
Sai dai fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi kuma ya dawo da shi lafiya.
To amin. Bari ki ga in tashi, domin yanzu ma yayana da zarar ya dawo, matar nan tsinanniyar matarsa yana zuwa za ta kama zuga shi tana ce mai tun ɗazu na fita na tafi yawo ne waye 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 waye.
To wai ke me yasa ba za ki sami yayan naki ba ku zauna Ku ɗan yi zaman sulhu ya fahimce ki. Ki ganar da shi mana.
Ke dai Halima ki bar wannan zancen. Da dai da ne kafin ta zo, amma yanzu ai sai abin da ta ce masa.
To ba zan dai ce wani abu ba, kila kika sani ko ta shanye shi ne. Tashi mu je.
Ni ma dai haka na ce bari mu tashi.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Jallo, wai ya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa. Domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma. Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo. Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited. Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, A koma gona kawai, don noma shine tushen arziki.
Hey, Sirajo!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka zuwa.
Ya gari?
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Yawwa.
Sirajo fa.
Ashe tare kuke yau, ni fa in ce na ganka da kaya. Ya sauka gari?
Kai ka kare na. Ban gane ya sauka ba.
Tare kuke kenan.
Lalla dakata. Ya ina tambayan mutum kana cewa tare muke. Sirajo mai gyaran Vespa ba na garejin nan nake ma magana.
To bawan Allah, Siraja yaushe rabansa da gari? Ba baya gari. Ni da na ganka da kaya ai na zata tare kuke.
Yaushe rabansu da garejin nan? Ba gane ni ba.
Gaskiya ban shaida.
Na kawo mai Vespa nan za a siyan mun?
To kai ne?
Ni ne mana.
Na tuna ƙwarai kuwa, ikon Allah. Ikon Allah.
Kai baka gane mutane kenan.
Eh, sai yanzu na gane kuma ƙwarai kuwa.
Ya maganar Vespa ne?
Kai, ai Vespa ɗin naka yayi farin jini. Kuma wallahi yayi daraja. Kai, ai Siraja ya sha harka.
Gaskiya ne. To yanzu ina kuɗin?
Ban gane ina kuɗin ba. Kana nufin ba ku warware ba?
Kai, ban warware ba. Amma na ga kuna nema ku rinƙa yin wani munamuna ana cewa wai baya nan baya nan, ni ba ruwana da baya nan. Ka gane? Dawowa ta kenan. Zan je na ajiye jakan nan. Ka gane?
Eh, na gane.
Zan dawo.
To
Za ku nemo Siraju.
a yi haƙuri, Siraja dai baya garejin nan.
Haƙuri ɗaya ne kawai kafin na dawo a nemo shi ko a nemo kuɗi na a ajiye mun.
A to bawan Allah, ina za mu nemo shi Siraja da ana jita-jitan yana Libya?
Libya.
Daga can ma gaba yake shirin yi, kaga ko ina za mu nemo shi?
Ka ce ai dai ka gane ni, ka san sanda na kawo mai Vespa kana wajen kuma ko?
Eh, amma ban sanya kuka yi ba, na dai ganka da Vespa tare da shi. Eh, abin da kawai na sani kenan.
Ba dai a nan yake aiki ba?
Da.
Da.
Eh mana, na gaya ma yaushe rabon mu da Siraja.
Ba damuwa. Zan dawo.
To in ma ka daɗe ba samun shi za ka yi ba.
Zan dawo, ba zan same ku ba ku a wajen?
Eh, mu muna nan, aiki za ka yi kenan.
Eh? Zan dawo ne.
To ba da ai mu aiki duk sanda ya zo muna jira. Eh, bari in gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ɗan da zuwa, ɗan da zuwa. Me na ga da?
Na'am babu, ina wuni?
Ɗan albarka, ɗan kirkin.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Ya gida?
Wannan ko?
In Allah amfani.
To ga wannan.
Na'am.
Ko ba za ki ci ba? Ko madalla. A ragada da ce ne? A. To ga 'yar banza. Saboda kin san babu ragada da ciki yasa kika je mun yi ta kusa da ni.
Ke ma kin san da akwai abu zan ajiye a gaban ki.
To. Haba. Me yasa kike mun haka ne?
Ni yanzu maganan kuɗi na na zo yi. Ki gaya min yaushe ne takamaimai ranar da zai dawo a zo in zo in karɓa kuɗi na.
Na gaya maki Siraja na dawowa kuɗinki a ƙirge 2,000. 2,000 kuma a cikin kuɗi nawa take?
Yi wannan Siraja kullum zai zo, kullum zai zo. Ni dai a gaya min takamaimai ranar da zai zo in karɓa kuɗi na.
Kin ga kina ji? Shi fa bashi hanji ne. Yana wuyan kowa. In ka ci bashin nan ka tabbatar daman za ka biya. Siraja na shigo garin nan kuɗinki na hannunki. Kuma ni ɗin nan ina sa rai ko yau ko gobe Siraja zai dawo. To menene za ki damu? Eh?
Gaskiya babata ta ce min lalle lalle kar in bar gidan nan sai an faɗa min gaskiya yaushe ne zai dawo. 2,000 fa da yawa. To ai mu kin karya mu.
Wani abu ne a ciki? Ni ban karya ku ba.
Wallahi kin karya.
Ki ce da ita ta yi haƙuri, Siraja ne baya nan. Ki ce ta yi haƙuri, Siraja yana dawowa zan bata kuɗinta. Na gaya maki tsakanin yau da gobe Siraja zai shigo ƙasar nan. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ɗan albarka ɗan kirki.
Ni dai na gaya miki.
Wani a cikin 2,000.
Ki gaya min lokacin da zai zo kawai, ni da na zo in karɓa kuɗi na.
Eh, za ki karɓa.
Na gaji ni da gafara san.
Eh, shi ne na ce maki yana dawowa zan baki. Gobe za ku daga dadan ne?
Ba za mu.
Au, ba za ku yi ba. Yar banza ta daina kawo min tallaki nan. Yar banza saboda 2,000. Kar ta kawo min, in Allah yadda zan nemi wata yarinya mai ragada dan wallahi mu saba da ita kafin Sirajan ya dawo.
Wato haka Allah yake ikonsa, sai ka ga ya yi wa bawa ni'ima ta ko'ina, bai rage shi da komai ba. Wani kuma sai ga yana ta fafutuka a cikin irin waɗannan ni'imomin, ƙwaya ɗaya kawai ike nema ta ishe sa rayuwa.
Kai dai bari, wannan maganar da taka da ka faɗa gaskiya ne. Wato ba sai an je ko ina ba, ba kuma inda zan je in kwatanta maka in ce ga wani da kairan kaina zan maka. Ni ɗin nan na ishe ka abin kwatance.
To.
Domin ka ga dai rufin asiri da sutura da Ubangiji yake wa ɗan adam daidai gwargwado. Kai baka ƙure ba kuma kai ba a baya ba. Allah ya min ita. Sai dai abu ɗaya tak nake ta fafutuka nake addu'a in samu Allah bai kawo min shi ba har yanzu. Shine zaman lafiya a cikin gidana.
Ba zaman lafiya? To kamar ya rashin zaman lafiya?
Zaman lafiya mana.
Kai da kake da mata ɗaya tak, ba mata biyu ba. To me ya kawo rashin zaman lafiya gidanka? Ai na yi tunanin ni masu mata biyu zuwa uku shine ake tashi ai hautsini a yi rigingimu kai ta fama.
Wannan tunanin naka ni ma da haka nake tunani. To amma sai da ya faru a kaina na gane ashe ba haka ba ne abin. A tunanina in ka ga gida ana tashin hankali to kishiya da kishiya ne, mata biyu, uku ko huɗu.
Gaskiya ne.
In kuma da kishiyoyi ne to na san dalilin yi kuma na san ta inda zan bullo. Amma sai abin ya zo da wata sabuwar matsala da ban taɓa tunanin za a yi ta ba. Shine rashin jituwa ko zama kishiyoyin juna tsakanin ƙanwata da matata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Turƙa shi.
Halima ta. Haba Halima. Ko kin manta ni ne garsi ne naki fa? Wai wane mai tsaitsayin ne ya taɓa ki? Na je na yi masa rashin mutunci. Na yaƙe shi. Kowane ne. Kin san ba na shakka kowa a garin nan. Sai dai a shakka ta. Ki gane, ni fa zan iya sassara mutum. In dai akan ki ne Halima, ba na shakka.
Shi sa nake son ka Garis, saboda da zarar na shiga cikin bakin ciki ina ganin ka sai in ji duk wata damuwa ta ta yayi. Ina ji da kai sosai a zuciyar nan tawa.
Ai so ne sila hakan Halima.
Sai dai abin da ke damuna shine duk irin wannan soyayyar da muke da kai Garis, zai yi wuya a ce mun kasance tare da juna.
Haba, wannan wata irin magana ce kina faɗi? Ba na son kina furta min irin kalaman nan. Kin san da ke nake so na rayu. Rayuwata ba za ta yiwu ba Halima sai da ke. Ba na so kina faɗar wannan maganar.
To ya zan yi ne Garis? Iyayena sun gaji da zaman jiranka. Sun gaji da ganina haka a gabansu babu aure. Sun fa matsa sosai. Sun ce idan ba za ka fito ba kawai za su yi min wani auren. Za su ba da ni ga wani.
Kai, babu wanda ya isa ya aure ki. Matuƙar ina da numfashi sai dai bayan raina. Amma in dai ina raye ni ne naki, ke ce tawa. Kuma duk wanda ya ƙoƙarin yin hakan ya tabbatar sunansa bajajje, dan sai na baje mutum.
Me ka wannan magana Garis? Eh? Ni fa ina kwaɗayin samun ladan shiryar ka ne, shi yasa nake son na aure ka. Amma ya ina ƙoƙarin tankwara ka kana ƙara fanɗarewa, haba dan Allah. Yanzu kana ganin idan iyayena suka ji wannan maganar, kana ganin za su yadda su baka ni a matsayin mata?
Ki yi haƙuri Halima, ba burina ba ne ganin ɓacin ranki.
Baka da laifi a cikin wannan zuciyar. Ko da ka yi, tuni ma an yafe maka.
Ina godiya Halima, ina godiya.
Baka da buƙatar yi min godiya, saboda an ce da kai da kayan mallakar wuya ne. Haka da zuciyata da mai zuciyar gaba ɗaya mallakar ka ce. Don haka bana buƙatar godiyarka.
Ni dai abin da zan baka shawara shine dole ka tsaya ka yi taka tsantsan kan wannan lamarin, domin idan ka fifita ƙanwarka akan matarka akwai matsala. Haka kuma in ka fifita matarka akan ƙanwarka shi ma fa wata rigima ce.
Ƙwarai kuwa.
Domin ita ƙanwa ba fa a rabuwa da ita.
Gaskiya ne.
Amma abin da nake gani lallaɓawa za ka yi Ka samu wani kawai ka maƙala mata ka aurar da ita ka huta. Domin idan ta bar gidanka shi kenan hankalinka zai kwanta, ka samu zaman lafiya.
Kashi inda ka san ka shiga zuciyata, tunanina kenan, addu'a ta kenan, fata na kenan. Allah ya kawo wani da yake santa take son sa. Ko ba shi da komai ya zo, in dai yana santa tana son sa, a lallaɓa a gararama in aura masa ita su tafi. Ni kuma in ci gaba da taimaka musu da abin da za su zauna, a samu a zauna lafiya. Ita tana gidanta sauran mu alkafa ba tashin hankali, ni ma da matata. In ma ka ga wata matsalar daga gurin matata ne za a gane, in daga gurinta ne za a gane, amma nesa nesa abokan kare da kura. Haka nake nema.
Gaskiya ne. Allah ya mana jagoranci.
Amin, amma wannan shine wannan in dai har aka samu aka wannan to shikenan asiri a rufe tallan kilishin kura ko ba ku sayar ba kaga in bata sayar ba za ku sai za ta cinye abinta.
Ta ci abinta.
To haka nake fata.
Gaskiya ne. To Allah ya shige mana gaba.
Amin, amin, amin.
Allah ya warware. Allah ya warware.
Wato ba ka gane abin da nake faɗa ba, ni na san me nake gani a cikin gidan nan kullum. Ka rasa ta ina za ka kamo shari'ar abokina. Kowace gani take bayan yar uwar wannan ta kan tana kana bin bayan yar uwarta, wannan ta ga kana bin bayan matata.
Wato kai muna ta shira a majalisa ashe ko dumu ake a gidanka.
Matata.
Sai dai tambayar da nake maka ko da yaushe, wai me isa har yanzu ka kasa fitowa gidanmu? Wai me ya kawo tsaikon wannan abin ne?
Akwai wanda nake jira ne, kuɗina ne a wajensa. Zan ansa. Yana dawowa ina gaya miki, a ranar ma zan kawo kuɗin. Kuma dan Allah Halima, ki riƙe min amana. Ba na so ki banni. Da ke kada nake so na rayu a wannan duniyar.
Kuma baka ganin zai iya kawo mana matsala a cikin neman auren nan namu? Saboda ka san mutane ba su da alƙawari.
Yau kada ba ya cika. Da ku sai na yi masa aika-aika. Sai ya tabbata har yanzu ruwa yana maganin dauɗa. Shi ya isa ma ya ƙi cikawa. Ki yi haƙuri Halima. Kin san mutanen ne na yanzu ba su da kirki. Dole sai ana yi musu jan kunne. Ki yi haƙuri. Haba Halima ta. Haba sarauniya ta. Ki yafe mu. Halima ta.
Ai ka san bana fushi da kai, wannan zuciyar ba ta fushi da kai. Saboda da zuciyar da ita mai zuciyar duk mallakar ka ne garis ɗina.
Ya aka yi dai? Ka ta hajjiya ta baka dai albashin naka.
Eh, na wata nawa ne Alhaji?
Ban gane nawa na wata ba. Kana bi na kwandalan na albashi? Na taɓa karɓar naira ɗayanka ban baka wata in ya cika na albashinka ba. Za ka tambaye ni na wannan wata?
A ba ai Hajiya taranta.
Hajiya taranta. Taranci me?
Kuɗin nawa. Lokacin da
Amma me yasa baka gaya mun ba?
To ishiru ishiru saboda a'a yanzu dai a'a ina zuwa Alhaji ya haƙuri. Kar a yi mata magana ai za ta biya.
Ya kan mata magana?
Eh ai tana ranta tana biya tana biya. Ai wani lokacin sai ta ce ta ranta san in za a yi kamar biki to sai ta ranta, sai kuma wani watan sai ta haɗa mun. Kuma wani lokacin ni ma in mai agwaluma ko mangwaro ko ɗata ko alala da manja ko kifi sadin mai fulawa in ya zo to in sai ni ma in karɓa, sai ni ma in zo wajen Hajiya in karɓi kuɗin. Eh ai muna haka da ita Hajiya, mutum ne kirki ce Hajiya ai. Eh wallahi.
Shi dama abin da ka kira ka gaya mun kenan ko menene akan menene ka kira ni ka kama ka gaya mun wannan bacin ran ne ko menene?
A'a daman na ce yaushe ne bikin Safiya?
To dai me yasa baka da mutunci ne? Har nan kuma zaka yi ya kai ga ka kira ni kana tambaya ta yaushe ne bikin Safiya? Me haɗin ka da bikin Safiya?
A'a ƙanwarka ba.
Shi ne ke tambayar ka me naka a ciki? Me haɗin ka?
Abin da ya sa dama na tambaye ka Alhaji, ina so a roƙa min gafararta ne.
Kamar ya roƙa maka gafara. Menene haɗin ka ne zaka roƙa mata gafara?
Ai kwana biyu ɗan samu takun saƙa da ita kwana biyu.
Da Safiya?
Eh.
To me haɗin ka da ƴar masu gida? Kana mai gadi tana ƴar masu gida. Me kai ku har da za ku sai ga kun samu takun sakwa da Safiya? Ba na son haka.
Ai yau kwana biyu ne wani saurayi ya zo, wani kamili mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata.
Alhamdulillah.
Eh ya zo i sallama, to da i sallama sai ce nan ne gidan su Safiya, na ce eh, shi ne ce in kirawo masa Safiyar a ciki.
Masha Allah.
To da ke ka ce ka in ƙara shiga falonka.
To me haɗinka da falo na?
To ai na daina shiga.
To dama a kaga kwana biyu da ka daina shiga, ɗan abubuwan da suka daina ringa bata yanzu ba abin da yake bata.
Da na tura yarinyar na ce ta je ta kirawo ta. To ta kirawo ta. To da ta kirawo ta, ai Alhaji ban taɓa zaton ashe haka Safiya take da faɗa ba sai ranar. Ta zo ta samu wannan saurayin ta ce ni ina a gidan mai kuɗi, wana mai kuɗi, ni ma mai kuɗi, babanmu ya mutu ya bar mana kuɗi, kuma ku zo ku dinga cewa kana so na, ba zan aure ka ba, bana son ka. Dan mutsiyata ta dinga zagin sa.
Eh?
Tana dinga zagin babansa da babarsa, tana ta zagin sa.
Safiya?
Eh, na ce ki yi haƙuri, ni ma ta bani tawo guda huɗu mai kyau.
A ke kai wa yake ta kai? Ba wanda zai za maganar aure. Saurayi ya zo ta ci mutuncin shi.
Sai ba ta zagi inna. Ni ma
Kai haƙuri. Ai in kai na gida ne za mu san abu, amma ba ko izo?
kai na. Ai sai da ta ɗauko da ke.
Ya isa da Allah tsaya. Ya isa. Na gane kuma maganar taka kuma zan ɗauki mataki. Ludayi na gode.
Alhaji, ka ayo magana hajiya magana kuɗin nan fa. Alhaji. To.
Tashi Afirka a je nema, ‘yan maza ba a san su da bacci ba. A tashi Afirka a je nema, ‘yan maza ba a san. A, su inna lillahi wa inna ilaihi bawan Allah.
Ba na gaya ma zan dawo ba dama.
To, ka dawo ka min me?
Ina kuɗin Vespa ta? Ba ka ce ka san ni ba, ka san lokacin da aka sayar da Vespas?
Bawan Allah, na ban san ka ba, na san dai an yi abin.
Kai, ka ƙare wa idanuwa na kallo. Na yi kalar wanda za ka raina wa hankali. An baka kuɗin Vespa ta za ka raina mun wayo.
Kwaron kwatsa bai bani kuɗin ka ba. Kwandala ne ban gani a kuɗin Besman nan ba.
Za ka bayar da kuɗin ko sai na fito da 'ya'yan hanjinka yanzu a wajen nan?
Ni bawan Allah, ka rufa min asiri a wajen sana'a ta ka ci mutunci na.
Ni za ka nuna wajen sana'a? Ina so ka gane da ka yunƙurin tara min mutane ko mutum ya san abin da ake ciki a nan. Zan farka ma ciki kuma na wuce.
Ni bawan Allah, ka taimaka, idan na san magana na Allah tsinan albarka, ban san inda kuɗin ka suke ba.
Kaga duk yanda za a yi kai za ka bani kuɗi na. Allah wajen ka da san kuɗi na.
Ban ci nanin mananin da ci ne.
Za ka gana nan, za ka gana nan dan ma ba aikin na zo yi ba ne wallahi. Da tuni na yi aikin na wuce.
Ba dan Allah ka rufa min asiri.
Yanzu za a fito min da kuɗin na ko ba za a fito da su ba?
Bawan Allah, wallahi ban san inda kuɗin ka yake ba.
Me kake nufi kenan? Kuɗin na sun burwa kenan?
A'a, matsala Siraja ne dai matsala ko?
Shine matsalar mana da kai kuma.
Ni
Yanzu kai ne ma matsalar dan ina tunanin ya baka kuɗin bes wannan ka ajiye mu.
wallahi tallahi bai bani ba. Dan Allah ka rufa min asiri. Abokan aiki na kasu
Kai, kai, ni kake kirawo mati?
mati. Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri.
Yanzu menene mafita to a game da kuɗin nawa?
A matsalar ka dai Siraja.
Kuɗi ne na ruwa na da wani salata tun da baya nan ga ka an yi business a gaban ka.
Eh to to ka yi haƙuri, an Allah ya kai mu gobe ka dawo.
Kana nufin komawa zan yi kenan haka nan ba kuɗin?
A to ni ma wallahi gaya haka nake, ko sisi babu a jikina, aikin nan ma jira nake a zo a ɗan ban wani abu a ciki.
Ina mai tabbatar ma na rantse na kuma rantsewa in dai ka sake gobe na zo ba kuɗin nan. Allah wallahi sai na sha jininka.
Ba damuwa.
Allah bai wannan ba ta mala ba wallahi.
A yi haƙuri.
Allah.
Inna lillahi wa inna, yau na haɗu da ɗan ta'adda. Haka kawai Siraja zai jefa ni a jidali. Nan fa zai iya kisa. Kai, bari ka gani.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Love you too, boy.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan waje road.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Amarya.
Na'am. Ya.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.